To fa, wata sabuwa. Yanzu-yanzun shahararren jarumin TikTok Ali Suwaga ya tona asirin 'yan Boko Haramun masu kai hare-hare tsakanin Najeriya da Mali da Nijar da Burkina Faso da kuma ƙasar Chadi. Idan ba ku manta ba, cikin satin da ya gabata aka kai wani mummunan hari a ƙasar Mali wanda ya tada hankalin jama'a matuƙa. To tun daga wannan lokaci lallai wasu bayanai suke ta ƙara fitowa bayan an kama wasu 'yan ta'adda da dama a ƙasar, sannan kuma an samu nasarar kashe wasu. Abin da zai baka haushi shine su dai wannan 'yan ta'adda da suka addabi mutane, an rasa menene dalilin da yasa suke kawo irin wannan hare-hare. Na farko, su da suke kawo harin nan ba su zauna lafiya ba, sannan kuma ba su bar jama'a sun zauna lafiya ba, wanda kuma kowa ya san cewar yanzu musamman a Najeriya babu da wani babban matsala in bancin irin wannan matsala na 'yan Boko Haramun da sauran hare-hare na 'yan ta'adda. Duk da dai mai magana da yawun shugaban ƙasar Nijar, idan ba ku manta ba, satin da ya wuce shi kan shi ya fito ƙuru-ƙuru inda ya ce lallai ya ba talakawa dama, duk wanda aka kama da laifin ta'addanci to a kashe shi ba tare da an kai shi wajen jami'an tsaro ba. Sai dai wannan magana da ya faɗa a wannan lokaci lallai ta tada hazo, inda ake ganin idan yi haka ya koya mutane ɗaukar doka da hannu, kuma zai iya zuwa wani wanda bai laifin ba a mai sharri kuma a kama shi a kashe shi. Sai dai ko da wani lokaci ita kuma duk abin da za ta faɗa lallai ta san menene ta faɗa kuma ta san abin da take yi. Lallai ba za a taɓa yin abu da ka ba, duk da an ce an baka dama lallai ka kama ɗan fashi da makami ka kashe shi, to ba haka kawai lallai za a dinga kama mutane ana kashewa ba. Dole a ƙarshe akwai wani tsari wanda gwamnati za ta fitar da shi, wanda kuma duk lokacin da aka ce an samu irin haka za a iya kama mai laifi a kashe shi. Kuma wannan abun da ya faɗa ya yi ne domin a samu a rage yawan 'yan ta'adda, domin yanzu duk wanda ya san cewar in ya ta'addanci za a kama shi a kashe shi kai tsaye ba tare da an kai shi wajen jami'an tsaro ba, to wani sanadiyar haka zai iya sa lallai ya tuba ya daina wannan aikin, tunda ya san cewar yanzu ga irin sanarwar da gwamnati ta bayar kai tsaye. Wani ko dama ya san cewar in an kama shi za a iya kai shi wajen jami'an tsaro, to dalilin da yasa kenan shi ba zai ji tsoron Allah ya daina abin da yake ba, tunda ya san dai ko da an kai shi wajen jami'an tsaro a ƙarshe dai lallai za a iya neman cin hanci, ko kuma idan su jami'an tsaro ma ba su karɓi cin hanci ba, bai wuce a ce an kai shi kotu, wanda kuma yana zargin cewar in an kai shi kotu lalle zai iya ɗaukar lauya wanda kuma a ƙarshe zai ba shi kariya, ko kuma a laifin da ya aikata a ƙarshe za a iya sa mashi tara, wanda kuma da ya biya tara kaga shikenan. Mafi yawanci mutanenmu abin da suka dogara da shi kenan, domin irin abubuwan da mutanenmu suke yi, ni na tabbatar inda suna jin tsoron Allah to kwata-kwata wasu abubuwan ba za su yi aikatawa ba. Yau sai a ga ɗan Najeriya ne da za ka taimake shi yanzu, ka ɗauki jari ka bashi ko kuma ka kira shi ku haɗa harka na kasuwanci, za ka ga Allah Allah yake ya samu dama ya yaudare ka ya kwashe wannan kayan kasuwanci ya tafi sa. Domin idan ba ku manta ba, a kwanakin baya akwai wani ɗan Najeriya mazaunin ƙasar Nijar wanda wani mai gidansa ya amince masa da wasu kuɗaɗe wanda suka kai kimanin miliyan 200 na mai gidansa, inda a lokaci ɗaya wannan bawan Allah ya kwashe kuɗaɗen nan ya tafi, wanda kuma har yanzu ba mu samu labarin cewa lalle an kama wannan bawan Allah ba tun da ya gudu da wannan kuɗaɗe. Abin da zai baka haushi shine duk wannan kuɗi da yake ganin shi yanzu ya yaudari mai gidansa ya tafi da shi, a yanzu haka mai gidan nan nasa ya fi shi kwanciyar hankali, kuma shi da ya tafi da wannan kuɗaɗe yanzu shi yake cikin tashin hankali. Domin yanzu ni na tabbatar duk ƙasar da zai je kai ko da jin sunan mai gidansa ya ji an kira sai hankalinsa ya tashi kuma sai ya maza ya waiga. Kuma abin da zai baka haushi, al'amarin duniya yanzu duk wannan kuɗin da yake ganin ya kwasa kamar za su yi mishi maganin talauci, wallahi ba za su yi masa ba. Domin yanzu Dangote shine fi kowa kuɗi a duniya, kuna gani shi kanshi har gobe neman kuɗi yake. To don haka yanzu wannan kuɗin da yake ganin ya gudu da su, in ba sa aka ci ba sai ka ga cikin shekara ɗaya biyu wannan kuɗin sun ƙare. Domin menene? Duk abin da baka sha wahala ka neme shi ba, to wajen kashe shi kuma da matuƙar wahala ka tsaya ka lallaba, haka za ka dinga kamawa kana kashewa ba bisa ka'ida ba. A ƙarshe ko miliyan nawa ne sai ga wannan kuɗin sun ƙare cikin ƙanƙanin lokaci. Na farko tun a nan duniya wannan fargaba ta a kama ka lalle ba za a taɓa fita daga wannan fargaba ba, na farko kenan. Sannan kuma na biyu, banda wannan fargaba na gudun za a kama ka, sannan ranar gobe alƙiyama kuma wannan hukunci na nan. Ko da ma an kama ka a nan duniya an maka hukunci, to ranar gobe alƙiyama fa tunda ba hukunci ake na shari'ar musulunci ba, lalle sai an ƙara kama ka an maka irin wannan hukuncin. To amma ko da wani lokaci kamar da muke ga muku shine duk wani abu da mutum zai yi a rayuwarsa ya tabbatar ya riƙe gaskiya, ya riƙe amana, to bai da wani abu da ya wuce wannan a cikin rayuwarsa. Matuƙar kuma mutum ya Zo da saɓanin haka a cikin rayuwa, to lallai zai gamu da wahala biyu, ya gamu da wahalar duniya, ya gamu da wahalar lahira. To kuma mafi yawanci dama babban abin da cutar talakawa shine rashin gaskiya, rashin amana. Lallai shine babban abin da ke cutar talakawa ko da wani lokaci. Kuwa sai ga Allah Allah yake kawai dan samu dama ko ya take ya zalunci. In dama ta mulki ya samu, ya zalunci mai kuɗi, shi kuma mai kuɗi ya amfani da ƙarfin damar da ya samu ya zalunci talaka. Haka muke fama. Sannan shi ma talaka dan uwanka, Allah Allah yake ka amince mishi, ku haɗa wani alaka da shi, shi ma ya samu dama ya zalunce ka. Kullum abin da muke fama da shi kenan. To shi yasa kake gani kullum yanzu a ƙasashen mu, maimakon a ce a'a mutanen kirki ne suke karuwa, sai ga kullum yan iska suke karuwa. Kuma wannan abun ya daga cikin abin da ya ja mana matsala shine na gaskiya da riƙon amana da mutane ba su da shi. To amma mutane lalle suka dawo sa da gaskiya, sa da riƙon amana, duk abin da za su lalle ba su zalunci ba. Sannan su haɗa kansu, duk abin da taso, kowane irin abu ne, in ma mai kyau ne, in ma mara kyau ne, su tunkari wannan abu lokaci ɗaya a yaƙe shi, to za ga an samu zaman lafiya 100%. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Kuma da yawa daga cikin mutane za ka gani sun zo suna yin ƙarya da surutan banza da me wai da Chadi ta rabu da Faransa, wai wai wai. Tsabar shedan ya dilmayar da kwakwalwarka, baka iya gane yaƙin addini ne ake yi, baka iya gane yaƙi ne ake akan kafirci. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu. Mu dai kuma muna ƙara tabbatarwa mutanen duniya ba mu da alaƙa da wani mai jan kunne, ba mu da alaƙa da wani mushiriki. Wai taimako yana zuwa daga wajen wani mushiriki, ba ma alaƙa da wannan ko ta kusa ko ta nesa. Allah Subhanahu wata'ala ne yake taimakon mu, kuma shi ya yi alkawari zai ba wa addininsa nasara. Ba mu da shakku kuma akan wannan, saboda aiki ne na yaƙini. Kuma shi in kana da yaƙini akan abu.
Na ji abin da ka faɗa akan bidiyon da na yi da na ce maka da Chadi za ta bar Faransa, kuka haɗa kai aka haɗa Chadi da Nijar, su kaɗai sun isa su fatattake ku akan yankin da Turawa suka mallaka muku shi da sa hannun gwamnatin Najeriya. Kai yanzu kai kana tunanin cewa duk wannan ikirarin jihadin da kake kira, kai a tunaninka yadda kake ɗaukan kanka mai jihadi, kana tunanin cewa kowa haka ya ɗauka? Kai kana tunanin cewa yadda aka ruɗar maka da tunaninka da hankalinka, ake amfani da kai wajen kashe yankinka da kashe ‘yan uwanka da kashe musulmai masu la ilaha illallah, kana tunanin cewa wannan tunanin da aka tusa muku na jahilci da dabbanci da ɓata sunan addinin musulunci da yaƙar addinin musulunci, kana tunanin cewa kowane gara kowane wawa irin wannan tunanin yake yi? Kana tunanin cewa kowane wawa da kowane gara irin wannan tunanin kake yi? Idan kana maganar jihadi, mu a kullum idan kuka fito kuna kashe danginku da yankinku da yan uwanku, ba abin da muke jin takaici a ku irin mu ji kuna cewa Allahu akbar ɗin nan, ko kuma kuna karanta wasu ayoyin Qur'ani. Na rantse da girman Allah, da za ku daina ku je ku ci gaba da kisan ku, dama mun san wanda suka ɗauki nauyin ku, mun san wanda suka ɗauki nauyin ku, to da sai ku ta yi. Amma babban bakin cikin mu, yadda kuke amfani da musulunci kuke ɓatawa addinin musulunci suna, kuke kashe masu kalmar shahada, kuke tayar da garuruwanku, kuna tayar da ƙauyukanku, kuna kama mutane kuna kashewa, shine babban da kuke danganta kanku da addinin musulunci. Mu shine babban takaicin mu. Dan kaniyarka, ka taba jin na kalli dan Boko Haram na ce mai yana ikirarin jihadi ko kuma yana jihadi? Dan kaniyarka, kai kana tunanin aikin jihadi kake yi? Masu aikin jihadi kai kanka ka sani. Kullum muka kafa ke mara za mu faɗi sun yi kaza, sun yi kaza, amma ba ku 'yan ta'adda ba. Ku karnukan Yahudawa ne, karnukan Faransa ne, karnukan Turawa ne. Sun yi amfani da ku, sun zo sun baku wani ɓangare a yankin tafkin Chad ko? Sannan kuma aka yi amfani da munafukan shugabanninmu suka ɗaure muku gindi ko sama da shekara shekaru, har kuna ikirarin cewa kuna da ƙarfin da za ku je ku kashe wasu, ku yi tunanin cewa wai ƙarfin ku ne. A'a, ƙarfin Turawa dai da kuma ƙarfin Faransa da ƙarfin Amerika. Amma kai dan uwarka baka saka kalle ni ka zo ka ce min wai kai kana ikirarin jihadi ba, daga an taɓa ku kun laɓe da addini kuna ɓata addini suna. To ka rubuta ka ajiye. Na rantse da girman Allah, ku rubuta ku ajiye. Ku yi duk abin da kuke tunanin za ku yi a yankin tafkin Chadi, yankinmu ne. Kai ka sani, ni na sani, kuma na san ka, ka san ka tun ma kana Monguno. Tun kana cikin Monguno kafin ma ka bar jeji, kai kanka ka sani. Na rantse da girman Allah sai mun karɓi yankinmu. Na rantse da Allah, ku yi duk abin da kuka ga dama yanzu da sa hannun gwamnatin Najeriya, da sa hannun Turawa, da sa hannun Yahudawa, wanda aka zo aka ajiye ku a ɓangaren reserve, ana amfani da ku kuna taɓa Nijar, ana amfani da ku kuna taɓa Mali, ana amfani da ku kuna taɓa Najeriya, ana amfani da ku kuna taɓa Chadi, kuma ba a isa a yaƙe ku ba sama da shekara da shekaru. Na rantse da girman Allah, wannan ikirarin da yawon duniya nan da muka fito da neman gaskiya da muka yi, kuma Allah ya nuna mana gaskiya, kar ku yi tunanin cewa ba za mu dawo kanku ba.
Wallahi sai mun dawo kanku. Idan gwamnatin Najeriya da Tura sun ɗaure muku gindi an bar ku a wannan yankin, akwai lokacin da zai zo, na rantse da Allah, yanda za mu farauci zomo haka za mu farauce ku a wannan yankin. Kun sani, ku ci gaba da yi, lokaci ne. Ai masu yin jihadin na gaskiya gashi kullum faɗa muke a kansu. Kullum gobe ka ji mu a Lebanon, ka ji mu a Gaza, ka ji mu a Iran. Zunzurutun ma mun tabbatar da cewa aiki suke yi na gaskiya, ba a yankin muke ba, amma kowane lungu da kowane sako mun san wannan gurin. Ko hari suka kai za mu ce yanki kaza gu kaza, saboda zunzurutun mun san da cewa su suke yi dan Allah. Amma ba kai kafiri ba, tsinanne, wulakantattu, wulakantattu, kuna kama mutane masu la ilaha illallah kuna yankawa, kuna cewa wai jihadi kuke. Jihadi a ina? Kuna kashe yankinku, kuna kashe danginku, kuna kashe yan uwanku. Idan jihadi za ka yi, ba wai mai kalmar shahada za ka je ka samu ba. Ga masu jihadi na gaskiya, dakarun mai nasarar Labana, ga na Gaza nan, ga Jamhuriyar Musulunci nan Iran, kullun ihun ma akan su, kuma kullum muna sa ana muku addu'a. Sai kai dan iska shege mai batawa addini suna, za ka kalli ido naka ce wai kuna aiki dan Allah ne? Za ka ga aiki dan Allah. A gama ɗaure muku gindi, iyayen gidan naku, duk lokacin da Allah ba mu nasara muka yi rugu-rugu da su, aka tafi da su, na rantse da Allah mu da kanmu za mu zo mu karɓi yankinmu. Yankin tafkin Chad namu ne, ba naku ba ne dan uwarku. A kwana a tashi, wallahi yawon duniyan da muka fita ba zai tafi a banza ba. Na rantse da Allah, yanda kuke tunanin yanzu kun kama daula, kun kama tafkin Chad a zaman naku ko, akwai lokacin da na rantse da Allah sai kun rasa inda za ku shiga, kuma mu ne za mu yi jihadin, mu za mu karɓa da kanmu dan uwarku. Kun sani, mun sani, yankinmu ne, yankinmu ne. Allah ne ba ku wata ‘yar dama dalilin Yahudawan nan da kuma Turawan nan. Kuna tunanin duk abin da kuke ba kallon ku muke yi ba? Duk ba kallon ku muke yi ba? Shegu matsiyata kawai. Mu je zuwa, akwai lokaci. Yankinmu ne, ana aka haife mu, kuma mu za mu kore ku, kuma mu za mu ƙwace yankinmu, sai mun dawo da yankinmu yanda yake da, dan uwarka, yanda yake da. Amma ku wallahi ba jihadi kuke ba, ba jihadi kuke yi ba. Akwai lokacin da zai zo sai kun rasa inda za ku sa kanku, kuma mu ne za mu yi da kanmu, mu za mu kwaci yankinmu. Tunda an haɗa kai da ku wajen gwamnatin mu, an haɗa kai da ku wajen Yahudawan mu, kuna sarrafa yanzu har kun zama wata daula, ana iban ku, akwai ku Mali, akai ku Burkina Faso, akai ku Chad, akai ku wani, har kun zama wata daula daban, kuna kirarin musulunci. Za ku ci uwarku ne, za mu zo kanku.
Jama'a, duk dai kun ji irin bayanan da Ali Suwaga ya yi, kuma lalle maganan da ya faɗa cewar lalle wayannan 'yan ta'adda ga ƙasashen da suke ɗaukar nauyinsu magana ce ta gaskiya. To sai dai za ka ga ko meye gashi mutane sun san lalle gaskiya aka faɗa, to amma kuma sai ka ga suna kakkaucewa. Da dama yanzu za ka ga akwai labaran da ko BBC suna ɓoyewa ba za su kawo su ba. To amma Ali Suwaga in dai ya sani, za ka ga ya shiga ya binciko kuma ya zo ya gaya mutane, wanda kuma a ƙarshe wani lokaci Ali Suwaga zai iya kawo labari kaga mutane kamar ba su yarda labarin nan ba ko kaga suna ƙaryata shi. To amma kuma a ƙarshe sai kaga abin da Ali Suwaga ya faɗa, sai kaga daga baya wannan abin ya zo ya faru. Ya sha irin kawo labari irin haka ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, tunda kowa san cewa yanzu wa'annan 'yan ta'addan lalle wa'annan ƙasashe da Ali Suwaga ya lissafa sun matsa musu matuƙa, musamman kuma ɓangaren tafkin Chadin nan. To amma da yake yanzu shugaban ƙasan ya tashi shi ma haikan bilhaƙi da gaskiya, so yake ta tabbatar da cewa duk 'yan Boko Haram ɗin da ke wannan yanki an kakkaɓe su da duk wani ɗan ta'adda, kamar da Gwaji Ali Suwaga ya ambata. Don Allah da Annabi, idan yau ne farkon zuwan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai.